Amin wa alaikum salam. San da zuwa.
Assalamu alaikum. Sista, barka da gida.
Lafiya?
Hello, Hasina. Ashe dama yaudara ta kika yi? Kika sa na zuba wa yaron nan guba a abinci ya ci domin ya mutu? Gashi nan yanzu bai mutu ba sai ma lafiya da ya ƙara. Gashi ina ganin sa da ido na yanzu yanzu na su Mahmud da sun dawo daga asibiti. Ba abin da ya same shi. Me za ki gaya min?
Bishira? Ɗana Mahmud za ki kashe? Tabdija. Lalle na yadda ni ma za ki iya kashe ni. Saboda haka ba zan iya zama da ke ba. Ki je na sake ki, ki sake ni.
Ka kwantar da hankalinka, ka ji Mahmud? Ka daina kalle-kalle. Kada ka sake kai wani abin da zai fahimci ba kai ba ne Mahmud. Ka ji? Duk abin da za ka yi kai irin na Mahmud ɗin nan gida. Kar ka yi irin halayenka na da, ka ji?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wai me ke faruwa ne? Yanzu na saki Bishira saki uku.
Eh?
Sakamakon jinta da tana waya da wata ƙawarta akan ta bata magani ta sawa Mahmud ya ci ya mutu. Sai kuma abin bai yiwu ba. Me yasa biki sanar da ni wannan abu?
Ai bakin alkalami tuni ya riga ya bushe. Ni ma zuwa ne na ɗauke shi ranga-ranga muka tafi asibiti. Muna zuwa asibiti likitoci sun iya bakin ƙoƙarinsu a kan shi. Amma abin ya ci tura, na Allah shi ne gaskiya. Allah ya karɓi ran Mahmud. Raina a ɓace. Na fito a fusace domin na zo na same ta. Na gaya mata abin da ta yi bata kyauta ba. Ina cikin tafiya shine na kaɗa wannan yaron. Da na kaɗe shi, hankalina a tashi na ɗauke shi na sake komawa asibiti. Duka dabara na da tunani na sun riga sun gushe. Na rasa ya zan yi. Ina cikin haka ne dabara ta zo mun, me zai hana? Tunda abin da ya faru da Mahmud kenan. Mu yi magana a sa masa fuskan Mahmud. Muka yi magana da likitan. Shi ne aka sa masa fuskan Mahmud.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai haƙuri Alhaji. Lokacin da na kira kana can na ce ka ba da kuɗi, abin da aka yi da kuɗin kenan. Saboda ta ji zafi ko ta ji ciwo akan abin da ta aikata.
Yanzu shi wannan yaron me makomarsa? Iyayensa fa ina suke?
Ba shi da kowa, kuma ba ɗan kowa ba ne shi. Hasali ma yawo kawai yake yana gararan ba akan titi. Hakan ne ya daɗa bani ƙarfin gwiwan mu riƙe shi ko da mu samu lada.
Taso, zo. Ka kwantar da hankalinka, daga yanzu ka zama ɗana kaji.
Hello, Rayyan? Hello, Rayyan?
Abba, wata alfarma nake nema a gurinka.
Me wace alfarma kenan, Mahmud?
Na lura kana yawan tunane-tunane, wanda kuma hakan yana da matuƙar illa da barazana ga lafiyarka. Don Allah Abba, ina son ko da baka daina ba, ka ɗan rage.
Haba Mahmud. Babban mutum kamata ai dama ba za ka rasa shi da tunani ba ko? Amma kar ka damu, zan rage.
Na gode Abba.
Gaskiya ƙawata, na yi mamaki da kika zo bikin nan.
Haba Salma, bikinki ko a birnin Sin yake ai zan zo bikinki. Haba ƙawata.
Fa abin nan fa har mamaki yake bani. Don ko a makaranta kin fi mu tarin samari. Amma gashi zan riga ki yin aure?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bai don Allah taimaka mu, Allah ka fanke ni kuma na yi ta kan ruwa taya.
Ok, ba damuwa.
Yau da Allah taimaka.
Ba zan zo.
Allah ka na yi ina jin jas ne ba giris.
Ina zuwa, ba mu. Baba gashi yau mu je in samu a cikin mota. Buɗe motar in samu.
Na gode.
Yau gashi.
Na gode.
Yawwa.
Ai na gode.
Ba da na gode.
Na gode. An gama da sai.
Dan Allah ƙawa, babu canji a wurinki?
Wallahi ban da ƙaramin canji a jakana.
Gashi wannan yaron ba ni da canji wallahi. Dan Allah ji mana. Sannan ka.
Yawa.
A mu ne ɗazu waɗanda ka taimaka wa ɗazu muka sa taya wani taya mu zai faci.
To shine me?
Dama godiya nake so in yi maka. Gaskiya na gode sosai.
To ni masoyinki ne da zaki min godiya. Taya dai ta yi faci kuma na gyara muku sai me? Kin tsorata ne? Da wasa nake miki.
Ka san an ce baƙonka annabinka. Ni baƙuwa ce a garin nan. Na zo bikin ƙawata ne. Dan Allah idan ba za a samu damuwa ba ina so ka zama abokina a cikin garin nan.
Shikenan, tunda sati ɗaya kika ce zaki, na yadda zan ɗebe miki kewa har zuwa lokacin da zaki tafi.
Kai, amma gaskiya na ji daɗi. Ga shi yanayin garin ku nan da daɗi sosai. Na gode sosai. Bari mu ɗan yi exchange number. Dan Allah. Okay. To, gashi nan na yi daɗi. Ya sunanka da Allah?
Sunana Mahmud.
Ayya, ni kuma sunana Zara.
Zahara.
To na gode.
Na gode.
Yawwa.
Sai anjima.
Abban Mahmud, dama ina so kafin ka fita, za mu yi wata magana da kai. Na ce, za ka ga an kira ka da namba na. Idan an kira ka don Allah ka ɗauka, sai ka kwatanta musu gidan nan.
Yadda wai taki kika yi?
A'a, ba ɓata ta yi ba. Kawai dai na aika ta ne ta nemo Mahmud matan aure.
Ya za a yi waya ta nemo mutum matan aure?
Wallahi wata yarinya ne muka haɗu da ita a cikin jirgi. Na raba da hankalin yarinyar da nutsuwarta. Sai kuma na ga idan mun rabu da ita, ai ban san inda zan sake ganin ta ba. To hakan sai ya sa na ɗauki wayata na jefa a cikin jakanta. Na san saboda nutsuwarta za ta nemi duk inda nake ta kawo mu.
To yanzu idan aka yi rashin sa'a kuma ba ta kawo waya ba fa ya kenan?
A'a dan Allah Abba Mahmud ka daina. Wani irin kuma rashin sa'a? A'a, komai a dinga dai sa sa'an a ciki.
Eh ko an kira ne. A ba wannan ba ce dai ba da nan ba ce. Amma bari mu. Hello? Na'am, ya aka yi? Haka ne, matata ta jefa da wayarta. Yanzu abin da za a yi, idan kika zo nan ka buga, kina zuwa daidai gadan nan, akwai layin farko. Idan kika shigo sai ki tambayi gidan Alhaji Kabiru, sai ki ce eh baban Mahmud. Daga bakin layin ma duk wanda kika tambaya zai kawo ki. To sai kin zo, mun gode.
Alhamdulillah. Na wannan gaya maka za ta kira.
Gaskiya kin iya dabara.
Wallahi baka ga yarinyar ba Alhaji.
To, Allah ya sa a dace.